Allah ya tsinke mai kai kawai. Aka zo wajen Sayyidina Abubakar. Abu Qatadah al-Ansari ya zo wajen Sayyidina Abubakar ya ce, ya Abubakar Siddiq, Khalid ya yi barna, Khalid ya kashe musulmi. Ya ce me ya ce? Ya ce magana ya faɗi akan Annabi, ya ce sahibukum, ni a ganina wannan kalmar ba ta cancanci kisa ba, yan haka ya kamata Khalid ya biya diya. Sayyidina Abubakar ya ce ya kashe banza, kai ma kai kokar kai sauri ka canza ra'ayi. Haka wannan ba komai ba ne, kai ma Allah zai tsine maka albarka. Malam, halarar Annabi ba ta wasa bace. Sayyidina Umar ya zare yayi mai bulala saboda kullum in ya tashi sallah a basa yake karantawa. Ba ai Qur'ani bace, ba sura Qur'ani bace, ita ce surar da Annabi yake cewa da zan ɓoye wani abu a Qur'ani da na ɓoye a basa. Kamar ban sanya zan faɗi abin ba. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna. Wani ne ya zo wajen manzon Allah makaho zai musulunta, sai ga manyan Qurayshawa nan sun zo, sai Annabi ya bar makawon ya je wajen su, saboda kaga in suka musulunta ai musulunci ya fi samun riba da ganima. Haka ne, shi Annabi kwaɗayin musulunci ya girmama ne, idan suka musulunta ai an fi samun riba. Sai Allah kishi, Allah ya kishi ya kama Ubangiji na an ban mai bawa, sai yake gaya wa Annabi a basa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma Annabi ya ce da zan iya ɓoye wani abu Qur'ani da ban gaya muku wannan sura ba ta abasa. To sai ya zama na wani sahabi kullum zai sallah abasa yake karantawa. Wallahi sai na Umar ya ce wannan wani abu ne a zuciyarsa akan manzon Allah, yasa aka kira shi yayi mai dukan tsiya. Haba jama'a, haba jama'a, Qur'ani balantana yau wai ba komai a ce a araba kalmar mutuwa ga Annabi, ba ka dai wai ba komai a raba kalmar halaka ga Annabi, wai ba komai a raba kalmar duka ga sunan wai ga Annabi, wai tunda Alqur'ani ne ya faɗa ba ko. To su ba su wannan wai ita ce ƙaunar Annabi. Al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, asali a ibada shine ka tsaya inda aka tsayar da kai. Waye gaya ma a haƙƙin manzon Allah? Hurrimat alaikumul maytatu wad-damu wa lahmal khinziri. An hana shan jini ko ba a hana ba? Shan jini haramun ne ko ba a hana ba? Sahabbai sun sani ko ba su sani ba? Abdullahi dan Zubairu da manzon Allah ya bashi jinin sa ya zubar, me yasa ya shanye? Bai san ayar ba ne? Bai san an hana ba ne? Saboda ya san jinin ba jinin Annabi Muhammadu ake nufi ba, naka na babanka na babanka na ƴan uwanka na dukkan duniya da su ake. Na Annabi Muhammadu halalin ne, daidai ne. Haba alaji. Don haka ba komai sai an mai da hankali. Wallahi wallahi sai mun mai da hankali. Akwai wanda a tabi'ai ya sa wa sandarsa sunan sandar manzon Allah, tun da ya sa mata haka bai ƙara taɓa ta ba sai da alwala. To amma za ka ga yanzu ƙarancin girmama manzon Allah. Wajen maulidi kaga ana surutu, ana kiran sunan manzon Allah, ana magana, ko wasu suna wani abun ma daban, sai kaga kamar ba rai a cikinsu, kamar ba rai. Ya faru da wani tabi'i shi ma a lokacin sorry, ana faɗar, ya zo yana faɗar manzon Allah ya ce, ya ga ana surutu ko ya ci kalle su ya ce ina gaya muku zancen Annabi kuna surutu, wallahi daga yau ba ni ba ku. An ce tun da ya bar garin har ya koma ga Allah bai ƙara dawowa ba. Haka muke yanzu da mu ɗin da masu ɗin, sai a hankali, sai imani, sai dai Allah ya karɓa mana. Dan haka ai ba iya tuban ba, ba iya tuban ba, mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu ji Annabi wani azimul sha'ani ne, azimul sha'ani ne Annabi, azimul sha'ani ne. Malam, Allah ma kana jin yadda yake kallon alalar yake mu'amalantar ta. Allah cewa bai in aka taru gaban Annabi kan wanda ya motsa, in ji Allah, kar wanda ya motsa sai Annabi ya umarni. Waye mumini a wajen Allah? Innal ladzina yu'minuna billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Muminai su ne wanda in Annabi ya tara su ba mai motsawa sai sun nemi izinin Annabi. Innal ladzina yasta'dhinuka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Kaga masu neman izinin naka ya Rasulullah su ne muminai fa ni a wajena.
Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'anihim, in sun nemi ma izinin naka cikin sashin wani abu nasu, fa azal liman shi'ita minhum, zaɓi wanda kaga dama a ciki kai mai izinin. Bayan ka zaɓi wanda kaga dama kai mai izinin fa, fastaghfir lahum Allah, kuma ka nema musu gafar Allah. Iya tambayar izinin ma suke sun saba wa Allah, kuma su ba su isa su yi istighfari ba, sai dai kai ka nema musu gafara ne. Haba jama'a, kaji yadda Allah yake so ayi wa annabi. Cewa ya in faddu ilaiha wa tarkuka, kai tafiya suka yi kasuwa suka babban kai a tsaye, ga ya musu qul ma inda Allah khairun min Allah wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wa ka taba ji ya tsaya wa annabi ya tabi? Wa ka yanzu nan a shirya wa annabi wannan ka ce Allah ya bar abu ya tafi Sudan? Ba zai yi ba. To don haka sha'anin annabi babban sha'ani ne. Bin annabi ake a sannu a sannu a sannu. Shi halarar ba a cewa a dawo a gyara, in an zame an tafi kawai. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya albarka. Wannan majalisi na ga kamar na 'yan makaranta ne, kuma an tattara malamai an cinye musu lokaci. Na matasa ne mun bar haka. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. A nan zan tsaya haka. Ga sha'irai suna ta zuwa, malam Alifa, ga malam ango. Wallahi ban zata ma zai iya samun zuwa ba, ango ne, ango, sabon ango ne. A wannan watan zai angwanci Malam Ali Haidar. Da Allah ai mai addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba shi manyan kuɗaɗe, ya ƙara basira. Sannan zai tafi Madina, Allah ya sa ya tafi da matar tasa, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya amsa saboda girman annabi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina nabiyina wa maulana Muhammadin afdalu man da'a ila Allah wahdahu wa ala alihi haqqa al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.